Mutuwar Rabilu Musa ‘Yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa, ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai. Na goma nan kowa ya sani Kannywood da bata yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko mai muka yi masa muka ce ya haƙuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na goma mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba zai samu abin da zai riƙa ci. Ko menene Ciroki yayi, idan 'ya'yan Kannywood masu godiyan Allah ne 'yan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba da saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamaninsa ba, amma abin da na zo na ji ana faɗa a kansa shi yasa na ga to eh yayi laifi yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu. Sannan ba zan harkalta ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ɓata Kannywood nake yi ba, mutanen cikinta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikinta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya bamu wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni din da nake ƙoƙarin fitowa in riƙa faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne ɗan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da na yi muku komai ba banda alkhairi. Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka saboda kana da haƙuri. Kuma ɗaukakan da Allah ya yi min, ni dai ba zuwa na yi na campaign na ce a fito a zaɓe ni ina so in zama superstar ba, sai aka dangwala aka zaɓe ni sai na zama superstar. A'a, ba wanda ya dangwala. Allah subhanahu wa ta'ala ne kawai ya ce ga Adamu nan ina son shi, kuma ku so shi, kun faya kun, magana ta ƙare. Da haka daga yau duk wanda yake ganin cewa Adamu Zango yana yin abin da bai dace ba, ba shi da kunya, ba shi da kaza, kamar dan ba yanzu ne zan fara rashin kunya ba, yanzu ne ba bayan rashin kunya ba, yanzu ne zan fara, yanzu ne zan fara. Da haka duk wanda ya ga cewa ba shi da kunya na daina son shi, to ya je ya zare kansa ya ce ya daina son Adamu. Akwai sauran jarumai. Don haka duk wanda zai ja hankali na ko zai min nasiha, ya neme ni direct ko a waya ko ido da ido. Amma matukar ya zo social media ya kira sunana, to dama ya fito da niyyar ci min zarafi ne da cin mutunci na. Ina da 'ya'ya, ina da uwa, ina da uba, ina da 'yan uwa masu mutunci kamar yadda kuke da shi. Kuma ba za ku so ku ji an kira sunan uwarku an danna mata ashar, an kira sunan uba, sunanka. Duk wanda ya ƙara kiran sunana ko ya kwatance na ya zage ni, to zan saka irin rigan da ya saka in fito social media in zagi uwarsa, in zagi ubansa, in zagi kakansa, kowaye. Idan kuma wanda na san cewa tsakanina da shi ta mu riƙe mutuncin 'yan fim da manyanmu da yaranmu. Ina kallon komai kamar yadda na faɗa muku jiya. Daga yanzu ya ƙare, ya ƙare. Ka riƙe mutuncin ka, riƙe nawa. Kowa ya zauna lafiya. Kowa ya ɓata ya sani, kuma kowa ya gyara ya sani. Daga ƙarshe